As everyone knows, I have also been deeply engaged in
Kamar yadda kowa ya sani, ina aiki tuƙuru domin tabbatar da an tsagaita wuta a yaƙin Gaza. Ya kamata ya tabbata, ya kamata ya tabbata. Abin baƙin ciki, Hamas na watsi da damarmaki da aka bata domin samun zaman lafiya. Ba za mu manta da ranar 7 ga watan Oktoba ba ko? Yanzu kai ka ce ana ƙara iza wutar rikici. Wasu ƙasashe na son a haɗu gaba ɗaya don amincewa da 'yancin Falasɗinu. Wannan gagarumin lada ya yi girma ga 'yan ta'addan Hamas kan ta'asar da suke aikatawa, ciki har da ta ranar 7 ga watan Oktoba, duk kuwa da ƙin sakin waɗanda suka yi garkuwa da su ko kuma amincewa da tsagaita wuta.
Instead of giving to Hamas
Maimakon yi wa Hamas abin da take so, tare da yi mata abubuwa da yawa, ya kamata a ce an wuce wurin tuntuni, amma sun ɗauki tsawon lokaci. Maimakon ba da kai ga bukatun Hamas, masu son zaman lafiya ya kamata su haɗe kai kan saƙo guda, wato sakin waɗanda aka yi garkuwa da su nan take, a saki waɗanda aka yi garkuwa da su.
Just release the hostages now.
Yayin da muka haɗu baki ɗayanmu a nan, kuma za mu haɗu domin tabbatar da tsayar da yaƙin Gaza, ya kamata mu tsayar da yaƙin, ya kamata mu yi yarjejeniya, ya kamata mu gaggauta yin yarjejeniya ta zaman lafiya.
We have to negotiate. Immediately have to negotiate peace. We got